Yana da wannan kafin a karɓi shaidansa shine alhifzu wadabtu wal yaqaza. Mutum ya zama mutum ne wanda yake riƙe abu in ya gani, ba mai mantuwa ba kenan ko? Duk mutumin da yake da matsala ta mantuwa, wataƙila kwayi abu yanzu nan ya manta, yana da ciwo ko matsala ta mantuwa, ba na karɓi shaidansa ba ko da ya gani ko a gabansa aka yi. Sannan ya zamana mutum ne wanda ke kiyaye abu yadda ya faru, zai iya ba da bayanin abun da time ɗin da ma hatta sifar yadda abun ya faru. Ya zama mutum ne mai kiyaye abu. Kaga ashe wurin shaida ana buƙatan wato natsuwa kenan. Sannan ya zama mutum yana ainihin a farke yake a sanda abun ya faru. Mai gyangyaɗi ko wanda yake cikin wani matsala ba a karɓan shaidan sai ce lalle ina zaune a wurin ina ɗan jin su sama sama, a baka yaƙin, ba na karɓi shaidan mai gyangyaɗi ba. Sai farkeke sanda abun ya faru hankalin yana nan a idonsa biyu a buɗe. Dole a samu waɗannan sharuɗa guda biyar aƙalla kafin mutum mai a karɓi shaidansa, wato ainihin a wurin ba da shaida. To waɗannan su ne shuruɗin shahada. Mafhum? Shaida sai ya haɗa waɗannan kafin a karɓi shaidansa. Sannan a gaba abin da ya kamata mu sani dangane da shaida, akwai abin da malamai suka ce akwai hukunce-hukunce wanda suke rataye da shaida kanta. Akwai hanyoyi da ake bi wajen tabbatar da shaidan mai shaida. Na farko wajibi ne malamai suka ce akan shaida ya zamana ala ilmin bima shahida bi. Kai kafin kai shaida, shari'a tana kwabarka kar ka faɗi abin da baka sani, ka tabbatar ka gani. Shaida abu ne wanda Allah ke tambayan duk wanda ya yi ta. Kar ka ba da shaida a nan an yi amfani da taka an yi hukunci, gobe kiyama za ka ƙara maimaita wannan shaida, za ka yi bayani. Da haka wajibi ne kan mai shaida ya ba da shaida ya tabbatar abin da ya faru ya gani. Ubangiji ta'ala ya gaya mana wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka ce ka gani baka gani ba, ka kiyaye. Kar ka ce ka ji baka ji ba, ka kiyaye. Ka sani da jin ka din da ganin ka din da duk wasu sassan jikinka, gobe kiyama za a tambaye ka abin da suka aikata da su ɗaya bayan ɗaya, kuma za su yi bayani. Da haka wajibi ne mai ba da shaida ya tabbatar wato ya gani kafin ya ba da shaida. Abu na biyu, wato ainihin ba a karɓan shaidan uba akan ɗansa, haka ba a karɓan shaidan ɗa akan ubansa. Kun san me yasa? Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu wala bihim. Malaman tafsiri ƙarƙashin wannan aya suka ce Allah na nufin ne irin wannan alƙis ba lalle a same shi tsakanin uba da ɗansa ko ɗa da uba ba. Saboda me? Saboda misali in ɗa ya san in ya ba da shaida kan ubansa, ko da ga haƙiƙanin abu, uban yakan iya tafiya furzina, ko ana iya ɗora wa uban tara, ko ana iya sa uban wani dai wahala, ƙarshe ma ko kisa ne, zai ba da shaidar yadda take? Zai yi wahala ko cikin kashi 90 ko kace da tara za a iya samun matsala. Haka kuma shi ma uba ba lallai ya ba da shaida akan ɗansa shaidar da za ta iya ɗaure ɗan ba. Mafhum? Da wannan malamai suka ce ba a karɓar shaidan ɗa akan uba ko uba akan ɗa, sai a kiyaye. Wato uba bai yi wa ɗansa shaida musamman irin waɗannan abubuwa. Sannan abu na uku, la tuqbalu shahadatul aduwi ala aduwi. Idan mutum kusa suna gaba, ko da abu ya faru yana wuri, to kar a karɓi shaidan ɗayansu akan ɗayansu. Shine magana. Gashi dai Allah ya gaya mana la yajmannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu aqrabu littaqwa. Kada gaba da mutum ya sa kar kai adalci ko? Amma galibi me ke faruwa? Mutumin da akwai gaba tsakanin su, mutanen da akwai gaba tsakanin su suna iya samu, ana iya samun akasin ko ya amfani da wannan dama da aka bashi ne yayi shaida akan wannan abokin gabansa, ya sa a ɗaure shi ko ya sa a ci taransa, ko ba ka ba ne ba. Da haka idan an san abokin gaba da gaba ne, ba a karɓar shaidarsu. Wato nan kai tsaye ana maganan Adawar ba irin ma ta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ko, hatta adawa ta me, ta ainihin wato zahiri tana iya zama adawar da za ta iya karɓi shaida. Sai malamai suka yi magana, to ina irin bambancin kai Ahlus sunna ne, haka ke bi, wannan ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, haka yake bi, wancan ya ce shi ɗan bidi'a iri kaza ne, haka suke bi. Shin irin waɗannan suna yi wa junansu shaida? Wasu malamai suka ce suna iya yi, wasu ba za a yi ba. Nan ma wannan ananiya na ɓangaranci akwai waɗanda yake tasiri a kansu su gagare wa ɗan uwansu adalci. Mun gane jin cewa wancan Ahlus sunna ne, shi wannan ɗan shi'a ne, ba lalle ya masa adalci ba. To da haka kar a karɓi shaidan wani akan wani. Suka ce ana iya karɓa idan an san lalle shi wanda zai faɗan yana iya adalci. To amma wa zai iya tantance wannan in ba Allah ko? Kaga abu ne mai wahalar tantancewa. Karamin mu'amala ka da mutum ba zai iya gane ka gane hakikanin mutum ba, sai in kun duma sosai, wallahu alam. To dai ba a karɓan shaidan maki a wato abokan gaba a taƙaice. Sannan kuma malamai suka ce ana iya karɓan shaidan shaidan shaida, wato hawa biyu kenan ko? Wane Zaidu shine ya gani a gabansa abu ya faru, sai ya gaya wa Amru, ya ce Amru ka je ka zama shaida ga wani abun gabana ya faru, ka je ka ba da bayani. Sai ya mai bayanin abun yadda yake. Shin Amru ana iya karɓan bayaninsa wanda ya zo ya ba da shaida kan madadin Zaidu? Malamai suka ce eh, ana iya karɓa, saboda ya halatta wakala a musulunci, muddin an san da Amrun da Zaidu duka adilai ne. Sharaɗin kenan ko? An san Amru ɗin a Zaidun na farko shaidan farkon adili ne, shi ma shaida na biyu Amru adili ne, to sai a karɓi shaidan Amru a madadin Zaidu. Amma in an san akwai matsala na adalci a shi Amru ko Zaidu, to bara a karɓi shaidan kowa cikinsu ba. Dole sai in shi Zaidu ya zo da kansa, shi ma da sharaɗin ya zama adili ko? Don Allah ce wa ashidu zawai adalin binku, akwai sharaɗin adalci a wurin karɓan shaida. Sannan abu na biyar, malamai suka ce ba a karɓan duk wanda aka san yana ƙarya, yana ba da shaidan ƙarya, ba a karɓan shaidansa. Shahidu zurin kenan ko? Duk mutumin da bai nan abu ya faru sai ya zo ya ba da bayani, ko abun ya faru bai gani ba, labari ya ji sama sama, sai ya zo ya nuna kamar yana nan abun ya faru. In an san mutum da irin wannan ɗabi'a, ba a karɓar shaidansa. Yanzu a kotunan mu muna da irin wannan ko? Kuma alƙalan sun san su. In baka da shaida zaka je ka ba da kuɗi. Wasu ma tsoffi ne, abun tausayin ka gansu, sun gama abun gashi nan, abun ba yi arziki ba, ba abun nan. Sai a ce ma wannan duk rikicin duniya ya iya, ka je ka same shi ku tattauna da shi, sai ka yi winning. Kuma inda za ka je ka cire tsoron Allah ka je din, sai ka yi winning case ɗin. Saboda da su alƙalan da su da waye da lauyoyin duk sun san juna. In ya karɓi kwangila to dole za a yadda za a yi, sai dai ka samu sauƙi. Mun gane bayanin jama'a? Shi dai a bashi kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wataƙila yana amsa kansa musulmi. To kaga akwai matsala. Duk mutumin da aka san yana iya ba da shaidan ƙarya, ba a karɓar shaidansa. Abinda malamai suka bayani ke. Abu na shida, shin ya halatta, malamai suka ce, za ka je ka yi wa mutum shaida ya biya ka? Mun fahimta? Ma'ana ya halatta mai shaida ya karɓi kuɗi gun wanda zai je yi wa shaida? Bai halatta ba qat'an a musulunci. Ittifaqan malamai suka ce baya halatta shaida a biya shi don ya ba da shaida, baya halatta. Mun fahimta? Kuma Allah ya sa sharadi, wala ya bar shuhada'u iza ma du'u. Kai shaida in kana nan abu ya faru har aka gayyace ka ka zo ka ba da shaida, kar ka yadda ka ki. In ka ki zuwa to ka saɓi Allah, don Allah ce kar ka ki zuwa, ka je ka ba da shaidar yadda ka sani, yadda ka gani, yadda abu ya faru a gabanka. Ka yi ibada sai ka samu lada. Da haka malamai suka ce kaɗai inda ya halatta ya karɓi wani abu sai idan shi talaka ne. Sannan watakila kan aje kotu inda za a ba da shaidar sai an hau mashin, sai an hau mota, watakila ma wani garin ne daban ake neman mutum. To wannan ya halatta ya karɓi gwargwadon kuɗin mota da kuɗin abinci, mun fahimta, da zai ishe shi ya biya ya je wurin da zai ba da shaida, ya samu abin da zai ci har ya je ya dawo. Wannan ya halatta, amma ba wai ya karɓi kuɗi don wannan shaidan da zai bayar ba, ba wai a biya shi ba.
Mun gane wannan matsalan ko jama'a? To ka gani. Sannan abu na bakwai, malamai suka ce shi su shaidu iri-iri ne a musulunci. Akwai inda ake buƙatan shaidu sai sun kai huɗu, akwai kuma ƙasa da haka na wadatar. Ma'ana a matsalan da ta shafi matsala ta zina da matsala ta ludu, ba a karɓar shaidar mutum ɗaya, ba a karɓar shaidar mutum biyu, hatta mutum biyu ba a karɓar shaidar su, mutum uku ba a yarda da shaidar su a hukunci, sai sun kai nawa? Sai sun kai mutum huɗu, sai sun kai mutum huɗu. Haka Allah ta'ala ya faɗi dangane da abin da ya shafi zina. Idan mutum ukun nan suka zo duk suka faɗi abin da suka gani, magana daidai, aka kira na huɗu sai ya faɗi saɓanin abin da suka faɗa, wa'ancan sun ɓaro ko ya ɓaro wa wa'ancan, bara a karɓi shaidan su ba, ƙarshe ma kuma a musu bulalan kazafi. Mun fahimta, ba a karɓar shaidan su. Da haka abin da shafi zina, abin da shafi ludu, kafin a yi wa mutum hukuncin zina sai shaidu huɗu sun ba da shaida. Kafin a yi wa mutum hukuncin ya yi luwaɗi sai in mutum huɗu sun ba da shaida, kuma su haɗa waɗancan sifofi da muka faɗi: musulmai ne, ba yara ƙanana ba ne, sannan adilai ne, kaza kaza ne, ba a shaida su da shaidan ƙarya ba da sauransu. Amma a matsala da ta shafi misali ɗaurin aure, shaidu biyu sun isa. Misali saki, mutum ya saki matansa, ba sai ya tara jama'a kamar da aka tara ɗaurin aure ba. In mutum biyu suka sani to ta sako. In ya ce ya mai da ita, mutum biyu zai sanarwa, adilai sun shaida ya mayar, magana ta ƙare. Mun fahimta? Abin da shafi mu'amala na cinikayya, mutum biyu sun wadatar. Abin da shafi waɗannan abubuwa duka mutane biyu mazaje sun wadatar. Allah ta'ala ce wa ashidu zawai adalin minkum, mutum biyu kenan ko. Mace tana iya ba da shaida? Mace ba ta zama shaida. Allahumma sai in akwai namiji aka rasa na biyu, to ana iya samo mata guda biyu. Mafhum? Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. In ba a samu maza biyu ba, to a samu namiji da mata biyu a madadin namiji ɗayan, sai su ba da shaida su biyu a madadin namijin da babu da wannan shi namijin. To kaga wannan shine ka'ida ta bin ta ba da shaida. Inda kaɗai mace take iya ba da shaida, abin da shafi kadiya ta kuɗi, kadiya ta ainihin jini, kadiya ta rauni, ta kisan kai, duk waɗannan wurare ba a karɓar shaidar mace, saboda ƙaramin ƙwaƙwalwanta da tsorotanta da firgicinta, da kuma yanzu yanzu tana iya tsorata ta canza ma'ana ko ta faɗi abin da ba haka yake ba, ba ta da sabat. Amma abin da shafi kadiya watakila na haifuwa, ko mace tana da ciki ko ba ta da ciki, ana iya karɓar shaidar mace a wannan wuri, abin da shafe su su kaɗai, wancan sun ƙware ta wannan ɓangaren su. Amma abin da shafi waɗannan ɓangarori, mace ba ta shaida, ittifaƙan na maluma, mace ba ta shaida. Mafhum? Da haka abu na ƙarshe da za mu sani dangane da shahada, idan mai shaida ya zo ba da shaida, ba dole sai ya yi amfani da lafazin na shaida na ga wane yana kaza ba. A'a, kawai in ya ce na ga wane yana kaza, magana ta kare. Mun fahimci magana? Wato lafazin ba sai an kawo kalmar shaidawa ba, ba sai an kawo wannan kalma ba. In dai yayi bayani ya cika wa'ancan sharuɗa, to ana karɓan wannan shaida tashi kuma ai amfani da shi a zantar da hukunci bi iznillahi ta'ala, kuma yayi. Allah ya datar da mu. Babi na ɗaya, malam ce babu shahadat. Hadisi na farko da malam ya kawo, an Zaid ibn Khalid al-Juhaini radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: ala ukbirukum bi khairi shuhada, huwa alladhi ya'ti bi shahada qabla an yus'alaha, rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Zaidu dan Khalid Bajuhainiye, nisba ce zuwa ga kabilarsa. Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce: ala ukbirukum bi khairi shuhada, shin bana ba ku labarin mafi alkhairin shaida ba cikin shaidu, ko in ba ku labarin shaida mafi alkhairi? Kuna son in ba ku labarin shaida mafi alkhairi? Suka ce na'am ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce huwa allazi ya'ti bi shahadati, Shine mutumin da zai zo ya ba da shaida qabla an yus'ala, kamma a tambaye shi wannan shaida ne. Wannan haka lafazin wannan hadisi ya zo, Imam Muslim ya ruwaito shi. Wanda yake nuna hadisin, abin da yake nunawa shine idan ka riga ka tabbatar da abu ga yadda yake, kuma sai ka ga ana kitir-kitir, ga ainihin ana son a zalunci wanda wato haƙƙin ba a kansa yake ba, ko mai haƙƙi ana son zalunce shi, kuma kai shaida ne haƙƙinsa ne, to yana da kyau kai gaggawa ka je ka ba da wannan shaida. Shine abin da malamai suka faɗi ma'anan hadisin kenan, saboda akwai hadisin da in muka karanta za mu ji kamar yana karo da wannan hadisi. Na biyu, wa an Imran bin Hussein radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna khayrakum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yakunu qaumun yashhaduna wa la yustashhadun wa yakhunun wa la yu'tamanun wa yanzuruna wa la yufun wa yadhharu fihim as-saman siman, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Imran dan Hussein, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, inna khairakum qarni, ku sani mafi alkhairin ku shine karni na. Karnin manzon Allah shine mafi alkhairin karni. To wanne ne karnin manzon Allah? Su waɗanne ne suka ga karnin manzon Allah? Shine waɗanda duk suka ga zauna da manzon Allah, suka yi imani da shi har ya rasu, ba su bar hanyar da ya zo da ita bai ɗora su akan ta ba, su ma har suka rasu. Duk waɗanda suka rayu da manzon Allah sun gan shi kuma musulmai ne su, to sunansu suna cikin mafi alkhairin karni. Mun fahimta? Har lokacin da suka kare gaba ɗaya waɗanda suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan karni na gaba suna farawa daga lokacin da waɗancan suka kare. Wasu maluma suka ce karni yana nufin wani babban shugaba. Mun fahimta? Yani babban wa shugaba, misali wanda suka rayu ƙarƙashin shugabancinsa sai a kira su karnin wane. To duk dai maganan ɗaya ce. Yanzu aka ce karnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle wanda suka gan shi an samu shekara kusan sama da 100 kafin mai suka kare ko sahabbansa. Sannan daga nan akwai waɗanda kuma suka biyo suka ga sahabbai, sun rayu da sahabbai amma ba su ga manzon Allah ba. Sahabban da suka rayu da manzon Allah karnin su kenan. Mun fahimta? Tabi'ai akwai wanda suka gansu, karnin wa'ancan kenan. To haka abun yake. To mafi alkhairi karni shine karnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya bata taɓa samun alkhairi da rama da albarka da ainihin jin daɗi ba irin lokacin da manzon Allah ya zo duniya ya shige ta ita kanta gaba ɗaya. A lokacin dabbanci cikin mutane ya fita, a lokacin mutane suka setu, a lokacin mutane suka san me rayuwa, suka gane haƙƙoƙi, waɗanda da duk ba su da haƙƙi suka samu haƙƙoƙinsu. Sannan manzon Allah ce thumma allazina yalunahum, sannan masu bin su, wato bayan sahabbai tabi'ai su ne mafiya alkhairin karni. Thumma allazina yalunahum, bayan tabi'ai da suka ga sahabbai, tabi'u tabi'ina su ne mafi alkhairin wato ainihin karni. Thumma yakunu qaumun, manzala ce can gaba za a samu wasu mutane za su zo bayan shuɗewan waɗannan karnoni. Su waɗannan mutane daga cikinsu za a samu yashhaduna wala yustashhaduna, suna ba da shaida tun ba a nema ba. Shine ma'anar magana. To wannan magana ka kamar ta yi karo da wancan hadisi da muka karanta. Annabi ya ce mafi alkhairin ku shine wanda yake ba da shaida tun kan a tambaye shi ko? A nan manzon Allah ya ce waɗanda za a samu wasu mutane za su ba da shaida kan a nema su ba da shaida, wa yakhununa, za su ke ha'inci, za a samu maha'inta a cikinsu a mu'amala, a ibada, a zamantakewa, wala yu'tamanuna, ba a iya ba su amana, ba su da amana. Za a samu marasa amana a wancan karni da zai biyo da karnonin da za su biyo shi. Wa yunziruna wala yufuna, za su samu za a su yi ta bakance, ba za su cika wannan bakancin ba. Alhali Allah ya yaba masu cika bakancensu, yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana Sharruhu mustatira. Nagarta ce, alkhairi ne mai cika bakancinsa, yana nuna kusancinsa da Allah. Mutumin da yake karya alkawari tsakaninsa da Allah, wa zai riƙe wa alkawari? To mai karya bakance kaga ya nuna mayaudari ne na kurel na innanaha. Allah ma ya karya wa alkawari, yayi wa Allah alkawari yake cikawa, to kana tunanin kai ya cika maka? Kaga ba zai yi ba. To za a samu waɗannan, in ji manzon Allah, a cikin karnuka da suke biye biye bayan mafi alkhairin karnoni sun shuɗe. Sannan wa yadhharu fihi simanu, za a samu kacce-kaccen mutane ciki, wanda duniya kawai sai ci ko da bacci, sai ci da bacci, ba zuwa yaƙi, ba zuwa kaza, ba zuwa kaza. Mafu ana nufin za su yi ta cin haram, maciya haramun za su yawa. Na'am, ba duk kowane ƙato ka gan shi ka ce maci haramun ba ne ba, ko ba haka ake nufi, ko ba haka ba ne ba? Yawa, amma ana nufin za a samu maciya haram wanda za su yi ta gina gangan jikinsu kawai na duniya, ba ruwansu da ruhi. Gangan jikin kaɗai za su yi ta ginawa, ruhinsu kuma yana ta ruɓewa, yana lalacewa. Ba aikin alkhairi, ba aikin imani, ba nagarta, ba kaza, ba amana, ba gaskiya, ba ibada, ba mu'amala mai kyau, sai gina jiki kawai. Annabi alaihi salam shi za a samu irin waɗannan. Hadisin muttafaqun alaihi. Kaga hadisin duk masu inganci. Wancan Imam Muslim ya rawaito shi, wannan Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Bukhari. Wancan hadisi malamai suka ce dama in hadisai suka zo suka wato ainihin karo da juna haka, malamai sukan ce aljam'u khairun ko min tarji, za a rinjayar da wani akan wani. To kan aje wancan maganan wanne ya fi rinjaye, wanne za a aiki da shi, sai in an gagara haɗa su tukunna. Idan akwai yiwuwar a haɗa a yi aiki da su duka, to a yi aiki da su duka, shi yafi alkhairi. Haka malamai suke tafiya a kai. To wannan hadisan dukan su malamai sun haɗa su tuntuni, kuma ana aiki da su duka gaba ɗaya. Wancan yana nufin mafi alkhairin mutane shine mutumin da zai yi ƙoƙarin ba da shaida don kada a zalunci wanda ya ga za a zalunta, alhali yana da masaniya, yana da in abun da zai faɗa kuma ya kwatar wa wancan haƙƙinsa. Wannan hadisin yana magana akan wato ainihin masu wato kutse wajen ainihin ba da shaidar hatta na ƙarya, musamman shaidar zu. Kusan haka malamai suka fassara. Yashhaduna wala yustashhaduna, baka gani ba, baka ji ba, baka nan aka yi, ba wanda ya gani ne zahiri ya zo ya gaya maka ba, wanda ya gaya maka ma ƙarya ya gaya maka wata, sai ka je kuma ka tsaya gaban alkali kana cewa ga abun da ya faru, ga abun da ya faru. Kaga mafi sharrin ɗan adam kenan. Mun gane wannan jama'a? To duka hadisan suna ana aiki da su kuma suna aiki. To duka wannan yana nuna mana hatsarin ba da shaida da mutum bai shaida ba, hatsarin cewa faɗa baka gani ba. Mafhum? Kar ka yaɗa abun da baka gani ba, kar ka faɗi abun da baka da tabbaci a kansa. Duk abun da zaka faɗa ka tabbatar kana da tabbaci akan abun kafin ka faɗa. Wannan shine wato abun da hadisin ke gaya mana, hatta a wurin shaida da sauran abun da ya shafi na maganganu wato na yau da gobe. Wa an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la tajuzu shahadatu kha'inin wala kha'inatin wala zi ghamrin ala akhihi wala tajuzu shahadatu qani' li ahli albayt, rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Wa an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, shi da babansa Umar, dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdullahi dan Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, la tajuzu shahadatu kha'inin, shaidan maha'inci baya halatta. Wato wa'annan duk da za a kidaya su baya halatta karɓi shaidan su ko da sun ba da shaida. Na farko maha'inci, duk mutumin da aka shaida yana ha'inci a mu'amala, a maganganunsa, a dukkan al'amuransa, ha'inci bai dame shi ba, ba mai amana ba ne, to ba za karɓi shaidarsa ba. Ɗaya kenan ko? Wala kha'ina, ko mace wato maha'inciya ba za a karɓi shaidanta ba inda ya halatta ta ba da shaidan a karɓa ma, inda an san tana da ha'inci. Wataƙila maha'inciya ce, matan Alhaji wane ya mutu, Sai aka ce to yanzu dole maganan gado a jira abun, matarsa tana da ciki, ta kusan haifuwa, a ka'ida dole a jira sai ta haifu kafin a raba gado don a san me za ta haifa. Mun fahimta? Sai aka ce to wane da wance ku je ku tsaya ku yi shaida, ku tsaya kanta. In an san mace maha'inciya ce, misali ka kaddara ta haifu, yaron ya zo da rai sai ya mutu, ko kuma bai zo da rai ba, haka aka haife shi babu rai, an haife shi ba rai, ko an haife shi da rai, dole a tsaya don ba san ya za a haife shi ba ko? In an haife shi ko an haife ta lafiya lafiya, kaga magana ta kare. Amma in mutum ya mutu, matar za ta haifu, dole a samu masu shaida mace da za su je su tsaya kan haifuwar don kada a samu akasin a haifu babu rai, ko a haifu da rai ya koma kan ma a sani a take. Akwai wanda an haife shi ba wuce minti 5 sai ya zo ya yi kuwa, ya yi kururuwa, ya motsa, amma sai ya mutu. An sha haka ko? To mace in ba adila ba ce, bari a sata a wannan shaida ba, don tana iya yiwuwa ta zo watakila tana son matan ta samu gado, yaro an haife shi ba rai, sai ta zo ta ce an haife shi da rai, saboda tana da ha'inci, ko su haɗa baki, ko an haife shi ya motsa sai ya mutu, ta zo ta ce yaron ya zo ba rai, watakila saboda akwai ɗan matsala tsakaninta da ainihin mahaifiyar yaro ɗin. To a taƙaice dole sai me? Sai adila ce ita ma, a inda ma ya kamata ko ya halatta a karɓi shaidanta. Haka nan na uku, wala zai ghamrin ala akihi, ba a karɓan shaidan mai ainihin jin haushin ɗan uwansa akan wannan ɗan uwana shi da yake jin haushinsa. Mutum ne kun san yana hasadan wane, bai son ganin wane, akwai wanda za a ga kwata-kwata shi wane yana kyamansa. To duk wanda aka san yana kyaman wani, to ba a karɓi shaidarsa akan wannan wani ba, saboda ba lallai ya masa adalci. Sawa'un kyaman ta jawo ne saboda dalilin wani gaba ko wani sanadi ko ma wane ne, in dai an san mutum waya son wane, yana da gaba tsakaninsa da shi, to kar a karɓi mai shaidarsa akan ɗan uwan nashi. Sannan wala tajuzu shahadatul qani li ahli baiti, ba a karɓan shaidan korarren ɗan gida akan mai gidansa. Mun gane maganan? Korarren yaron gida kan masta, watakila mastan ya kore shi, a ce kuma ga mastan ya yi wani laifi, ka je ka ba da shaida, zai ba da adalci? Ya ce yanzu masa kai ma za ka shiga hannu, sai na rama ko ba ka ba ne? Ko ɗan gidanka yana ma aiki a gida sai ka kore shi, ko ɗan shagonka ka kore shi, a ce zai ba da shaida a kanka, sai an samu matsala. Haka ba za a karɓi shaidan ɗan gida korarre. Amma in yana kuna aiki, kuna tare, kuna kan tafiya, kuna system, kuna tare, zai iya maka shaida, za ka iya masa shaida, saboda a lokacin yana cin gajiyar ka, kana cin gajiyarsa, ba matsala ko? Amma lokacin da aka ce wannan alaƙar ta yanki, to ba za a karɓi shaidansa a kanka ba. Shine ma'anar alqani li ahli bait. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi da Imam Abu Dawud. Kaga wannan hadisi shi ma yana gaya mana irin nau'in waɗanda ba a karɓar shaidar su akan ɗan uwansu. Wa an Abi Hurairah annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la tajuzu shahadatu al-badawi ala sahibi al-qarya. Rawahu Ahmad, Abu Dawud wa Ibn Majah. Hadisi daga Abi Huraira, Aba Huraira ya ce ya ji manzon Allah da kunnuwansa, Annabi alaihi salam yana cewa, Abu Huraira ya ji manzon Allah yana cewa la tajuzu shahadatu badawiyin ala sahibi qarya, baya halatta shaidan ɗan ƙauye fitok akan ɗan maraya, akan ɗan birni. Ɗan ƙauye baiwa ɗan birni shaida. Malamai sun kawo dalilai da yawa. Daga ciki dai sun ce saboda shi ɗan ƙauye galibi yana da ƙaranci a wurin wayewa, yana da ƙaranci a wurin gogewa, hatta ta mu'amala, yana da wani irin wato takaitaccen tunani sama da wanda yake cikin gari. Mun fahimta? Jahilci duk yadda yake a birni ya fi muni a ƙauye. Haka ne? Wauta duk yadda take a cikin birni ta fi muni a ina? Dukan mu ƴan ƙauye ne, mun san matsalan aiko ko ba ka ba ne ba?
Hasada da kake ganin ta duk da take a birni ta fi muni a ina? A ƙauye. Mugunta duk da take a birni ta fi muni a ina? Yanzu ɗan ƙauye wani sai ya shekara ba tsaya an karanta masa hadisi haka an ce mai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ba fassara mai aya ɗaya na Qur'ani ba, kuma mu gane maganan ba, ba a karanta mai babi akan sallah ko azumi ko zakka ba. Shi kullum ya je gona in mai gona ne, ko ya je kiwonsa in makiyayi ne, mafu yawa, in mai hawan babur ne hawa babur ɗin sai a cabansa, abin da ya sani kenan. Ko ba haka ba ne ba galibi? To yana dai da takaitaccen tunani da wauta irin tashi ta ƙauyanci, don haka ba zai yi wa ɗan birni mai shaida ba. Kuma uwa uba, a garinku in kana gari, in kana shiga ƙauyenku da ɗan wankakken riga, abokanka haushinka suke ji. Ran da aka ce a ɗauko shi ya zo ya ma shaida, sai an samu matsala. Mun fahimci wannan. Wani fa ko kana kyautata masa, saboda wautansa ɗin da yake da shi, shi yana ganin yana jin haushin ya kai kana haka, shi yana haka. Mun fahimci wannan magana ɗin. To a malamai sun yi ta misalai irin waɗannan wanda suka ce shine dalilin da yasa aka ce ɗan ƙauye mazaunin ƙauye futuk daji ba zai yi wa ɗan birni wato shaida ba. Tamam, mu kula da wannan qadiya ne. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Ibn Majah, wato duk sun rawaito shi. Wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an annahu khataba fa qala inna unasan kanu yu'khazuna bil wahyi fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa inna al-wahya qad inqata wa innama na'khudhukum al-an bima zahara lana min a'malikum. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi an karɓo shi daga ainihin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Sai na Umar yana huɗuba, faƙala, a huɗubarsa sai ya ce inna unasan kanu yu'khazuna bil wahyi fi ahdi rasulillah. Ya ku al'umma musulmi, ku sani da yawa a zamanin da manzon Allah ke raye, mutane ana kama su da laifukansu ta hanyar wahayi. Mutum yana iya yin abu a ɓoye, shaida daga Allah sai ta zo ta tona asirinsa. Mun fahimta? Kamar yadda wani munafiki ya faɗi wata mummunar magana kan annabi da musulunci, da aka zo wani yaro ya ji shi ɗan gidansa, ya zo ya gaya manzon Allah ga abun da wane ya ci, ga abun da wane ya ci, ya karyata yaron. Allah ya saukar da aya, ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim wa hammu ma lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadli. Allah ya tona asirinsa. Mun fahimta ko? Munafukai ga sunan suna munafuncin su, su kadai Allah ya ba da shaidar munafukai ne. Mafhum? Abubuwa ga sunan sun yi ta faruwa, Allah sai ya ba da tona asirin abu, sai a kama mutum da laifinsa a Qur'ani, a ce ga abun da kai, laifinka kaza ne. Mafhum? Sai na Umar ce to yanzu wahayi ya yanke don manzon Allah ya koma Ubangiji, ya koma gun ubangijinsa. Za mu ke muku hukunci ne da abun da ya bayyana mana, wa inna na'khudhukum al'ana bima zahara lana min amalikum. Duk abun da kai zahiri muka gani, shaidu suka tabbatar, akai za mu ma hukunci. Kenan alkali yanzu da me zai yi hukunci? Da zahiri, da abun da ya tabbata. Mun fahimta? Shi yasa aka ce in zaka ba da shaida, ka sani shaidan kan nan a kanta za a gina hukunci, in ma a yi adalci ko a yi zalunci. To ka tabbatar duk wannan saɓin adalci aka yi shaida ka sai ta zama mai alkhairi gare ka, in ka faɗi daidai kenan. In ka aka yi wato rashin adalci, ka sani irin duk zunuban da za a tattaro akan wannan shaidar, akan shaidar za a zo a lafta, saboda an yi hukunci da abin da ka faɗa ne. Shi yasa shaida take da hatsari ko? Allah ta'ala ce wato ainihin a kiyaye, a faɗi daidai, a faɗi abin da ke akwai, wala taktumu shahada, kar ka ɓoye shaida, ka faɗi abin da ke akwai. Wa man yaktuma fa innahu athimun qalbu. In ka ɓoye baka faɗi abin da ke akwai ba, kayi sabo, zuciyarka ta yi sabo, sannan Allah zai kama ka da wannan sabo, saboda akan shaida ka za a yi hukunci. Da aka alƙali har yanzu ya tabbatar ya gina hukuncinsa akan shaida da ta tabbata kenan, sai ya kuɓuta. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Mun kusa kuma lokaci yayi ko? Eh, Bukharisa. Wa an Abi Bakar radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu adda shahadata zur Min akbar al-kaba'ir, muttafaqun alayhi fi hadith tawil. Hadisi daga Abi Bakrah, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shaidan zur cikin jerin gwanon manyan laifuka. Shaidan ƙarya, duk wanda ya yi ta ya aikata babban laifin da zai kai shi wuta. Yana ce kabira, zunubi ya kai mataki babba, wato da zai iya kai mutum wuta kenan. Alkaba'ir manyan laifuka ne waɗanda suna da haddi wasunsu, wasu kuma suna kai mutum wuta in bai tuba ba ya mutu da su. Duk kabira in mutum ya mutu yana aikata ta, tana iya kai shi wuta kai tsaye, shine kabira. To kenan shaidan zurna daga cikin manyan laifuka da suke iya kai mutum wuta in bai hankali ba, in bai tuba ba. Shaidan ƙarya da aka shaida ka kiyaye, kar kai ƙarya sai ka jawo kanka fushin Allah subhanahu wataala. Allah ka tsare. A cikin hadisi mai tsawo wanda Imam Bukhari ya ruwaito da Muslim. Wani Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin tara ash-shamsa qala na'am qala ala misliha fashhad aw da akhrajahu Ibn Adi bi isnadin da'if wa sahahahu al-Hakim fa aqta. Hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda gare su, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa wani mutum, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa wani mutum, kana kallon rana yanzu? Ya daga fuska, ya daga idanunsa, ya ce eh ya Rasulullah. Ka ganta zahiri? Eh. Ba wani abu da ya tare ka tsakaninka da ita, kana kallon ta? Ya ce eh. Ya ce to in zaka ba da shaida ka tabbatar ka ga abun kiri da muzu yadda kake kallon ranar nan. Mun gane maganar jama'a? Kenan abun da ka gani dishi dishi daga nesa baka tabbatar ba, ya halatta ka je ka ba da shaida kai ka ce baka tabbatar ba. Ko abun da ka ga rabi baka ga rabi ba, in ka je in ta kama sai ka ce kai rabi ka gani, ka faɗi abun da ka gani, kar ka ce ka gani gaba ɗaya. Mun gane maganan? Mun fahimci wannan maganan? Abun da sauti ka ji baka gani a zahiri baka ce sauti ka ji, ka ganta sun fito cikin ɗakin nan su biyu, amma baka gansu suna zina ba, baka gansu suna tare ba, ba gansu wato turmi da me ake cewa da taɓarya ba. Iya abin da ka gani in ta kama kenan. Mun fahimta? Kar ka ce na gansu su mazinatan banza, a'a, ka yi ƙazar, ka ba da shaidan zuru, ka gani ba gani ba. Wannan hadisi manzala ce akan haka ka ba da shaida auda ko ka ƙyale kai shirunka. In ka san bara ka ga abu kiri da muzu ba, to kar ka ba da shaidan ka gani. Wannan hadisin Ibnu Adi ya rawaito shi da isnadi wanda yake ainihin da'ifi. Imamul Hakim shi hadisin sahihi ne, amma Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce Imamul Hakim ya yi kuskure wajen inganta hadisin, saboda ainihin a cikin hadisin akwai wanda ake kiransa Muhammad bin Sulaiman bin Mash'ul, wanda yake Imamun Nasa'i ya riga ya da'afa hadisinsa. Mun fahimta? Da ka ba a karɓan hadisinsa, wallahu a'lam. Amma dai na ishara zuwa ga shaida kan ka yi ta ka tabbatar ka gani din. In na ji ne ka tabbatar ka ji din daidai wa daidan abin da ka ji. In sauti ne ka ji, gugu ne kawai ka ji, baka ji asalin me ake faɗa ba, ka ce kai baka ji ba, shikenan, don baka ji ba ko? Eh, ka ji kawai ana wani gunaguni ne, ba ka ji zahirin magana ba ne. Gunaguni ko bai zama ba zahirin abu kenan. Wa anhu radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada bi yaminin wa shahidin, akhrajahu Muslim wa Abu Dawuda wa An-Nasa'i wa qala isnaduhu jayyid. Haka hadisi daga ainihin Abi Ibn Abbasin, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya yi hukunci bi yaminin wa shahidin, da rantsuwa da shaida guda biyu kenan. Ana iya haɗa su a lokaci guda, ka faɗa eh to rantse. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a wurin wasiya, idan mutum kana wani gari daban ga mutuwa ta zo maka, to a samu wato ainihin mutum biyu ka ba su wasiyanka. Idan ku suka je wurin ahalinka za su ba da wannan shaidar, sai aka ce to su ahalin naka idan ba su gama yadda da shaidan ku ba, to su tsare ku sai kun rantse. Mun fahimta? Su tsare ku sai kun rantse. Idan ba su yadda ba a rantsewan nasu, to a samu mutum biyu, wato min allazina staqalihim al-awlayan fa yuqsimani billahi la shahadatuna aqmi shahadatina, su ma su rantse su kore wancan rantsuwa. To ana iya hukunci da shaida da kuma rantsuwa. Mun fahimta? A ce wani to rantse, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Al-yaminu al-bayyinatu ala mudda'i wal yamin ala man ankar. Ana iya hukunci kan wannan ko da'awa, to kawo shaida, kai kai da'awa. Mun fahimta? Babu shaida, to kai rantse, kai kai inkari. To dole ai wannan tsari wajen mai hukunci. Akhrajahu Imam Muslim, Imam Muslim to da wannan hadisi da Ibn Abu Dawud da Nasa'i. Sannan Imam Nasa'i ce hadisin isnadin sa mai kyau. Hadisi na ƙarshe a babin, wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu misluhu, akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Sahih Ibn Hibban. Wato an samu kwatankwacin hadisin arwayan Abi Huraira, wanda shi ma yake nuna manzon Allah ya yi hukunci da yamin da shahada, wanda ya halatta kenan a yayin wato hukunci ai amfani da wannan tsari wajen hukunci. Allah ya datar da mu kan abin da muka faɗa daidai, kore Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.